Ya zaka ya ce, ya Rasulullah, a zan karɓar uzuri. Kaga ya kamata shi sallama wannan bawa Allah, amma kai tsaye zaka ce, ya Rasulullah, mata sa'a, kiyama yaushe ne? To tambayar da yasa annabi ya tarbe shi da haka, sai ce mai, wa ma a'adtu lis-sa'a? Kai da kake tambayar tashin kiyama yaushe na, wani tattali kai yi ma tashin kiyama? Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hubbullahu wa rasuluhu. Ni abun da yasa nake son kiyama a yi ta maza maza, ina son Allah da manzonsa, don haka kawai ai kiyama ga ni ga Allah ga manzonsa. Sai annabi ya ce mai, fa innaka ma'a man ahabbta. Bari sauri, in kiyama ta haɗu ko kana tare da wanda kake so. Bayan Allah kake so da ni ba, to muna tare. Ya yi wa ga ibada. Anas yake cewa wallahi fa ma farihna ba'da al-islam farha ashad. Bayan musulunci bai taɓa farin ciki da shi da sauran sahabbai farin ciki mai tsanani bayan musulunci da suka karɓi musulunci kamar wannan kalma da annabi ya ce, fa innaka ma'a man ahbabta yawmal qiyama, kana tare da wanda kake so ranar tashin kiyama. Ana sace fa ana uhibbullah, dan ko ni Anas ina son Allah, wa rasuluhu, ina son manzansa, wa Abubakar, ina son Abubakar, wa Umar, ina son Umar, wa ma'arji, ina fatan ana akuna ma'ahum fa in lam a'mal bi a'malihim. Ina fatan in haɗu da su, Allah ya haɗa ni da su ko da ban yi irin aiki nasu. Shi yasa Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a, hamilu rayatu sunna wa rayatu tauhid. In ana magana ahli sunna wal jama'a, Imamu ahli sunna wal jama'a Imamu Ahmad ya ce, uhibbu salihin wala ana lasta minhum, wa arju an analu bihi shafa'a, wa akrahu man bida'atuhu ma'asi wa in kana bida'atina sawa'u. Yace ni ina son mutanen kirki ko da ni babu ni cikin su, domin me? Wa arju an analu bihim shafa'a, ina fata a hada mutane ƙarƙashin wannan magana ta Anas bin Malik. Wa akrahu man bida'atuhu ma'asi, duk mai kayan sabo ina kyamar wato zama tare da shi, wa in kana bida'atuna sawa'a, shine maganar mutanen kirki, ko da ni ina laifi, kaga bai tsarkake kanshi ba. Ba kaga mutum ya zaburo dan kai kana da hujjojinka, Qur'ani, hadisi, sai ce in ba kai wannan abu ba wuta kai, ba ka sa annabi. Kaga ai kan tsalanda ya shishigi haka ji ana shishigi wani kuma wasu ka subhanallah. Allahumma sallimna jami'a, Allah ka kuɓutar da mu gaba ɗaya. To wannan magana da shi Imam Ahmad yayi nan, kaga duka addu'a ce da kirari, bai sa wato wani shishigi a kansa ba. To shi ko sai wani ɗaya daga cikin ɗalibansa ya ce, a'a, tuhibbu salihina wa anta minhum. Kai kana son mutanen kirki, Imam Ahmad, kuma kai kana cikin su, amma ba shi ya faɗa. Wa minkum sawfa yalqawna shafa'a, ta hanyar kuce wato ranar kiyama ana fatan ƙarƙashin ku a samu kenan Allah ya taimaka mu saboda zama tare da ku ka aza mutane hanyoyi na ƙwarai, ba wa shi ba, dan ba mai ceto sai Allah ya fara izini. Zai ku sawfa yalqawna shafa'a, ta hanyar ku ce zama tare da ku a samu alhurma ku gwada mutane hanyoyi wannan. Wata kurahu man bida'atuhu al-ma'asi, kana kyamar duk mai kayan sabo. Wa qaka Allahu min sharril ma'asi, kai ko Allah ya tsare ka daga laifi. Dan haka ba yawa aka aiki da shi ba. Alaika bid dalil wa qadura haisu dara dalil, wa alaika bi asari sala, wa in rafadaka nas. Kenan ka ki inda dalili shike, inda hujja take, duk duniya hakika ka riƙe Qur'ani da hadisi. Wallahi yan uwa, ku ji da kyau, mu ji da kyau, hatta hadda ni mai magana, wallahi duk duniya ta so ka, in kana saba ma Allah ba yadda zaka ƙarshen farai. Kabo da mutane ka saba umarnin Allah, ko da kaga kana samun wata daraja duniya, inda babu ka ƙarƙashin Alƙur'ani, babu ka ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba magana tsira. Wal bidaya wa nihaya shari'atul Islam. Wala yakunu muridan muridan hatta idza kana fil Qur'ani ma yuridu wa hatta yata'assar kalamullah ala kalam al-abidi. Duk manufar da kake da ita ba ta zama cikakka sai in ya zo a cikin Alƙur'ani abin nan da kake da nufi a kan shi suna ciki. Sannan ba haka wa ta ta'assar kalam Allah Ala kalamil abidi, sai ka zaɓi magana Allah sama ga magana bayansa. Walillahi darul qa'im. Allah ya haskaka kabarin wani malamin hikima da yi wata bani bayani, ya ce: atuhibbu a'da al-habib wa tad'i hubbun lahu ma zaka fi imkani, wa kaza tu'adi jahida ahbabi, aina al-muhabbatu ya ahshadan. Yace kai kana cewa kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kana tare da maƙiyansa. Sannan kuma ka ce kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka bin sunnarsa, kana ƙiyayya da masoyansa. Wani a rayuwar shi musulmi ne, amma baya jin haushin kowa sai masu riko da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.